Muhammad Salisu Hamisu.
Jama'a mu sauraron mu, barkamu da warhaka. Da farko ga muhimman kanin labaran. Shugabannin ƙasashen Turai na can ƙarƙashin jagorancin shugaban Faransa Emmanuel Macron suna tattaunawa.
Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 6 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, kwalalabo akan mitoci 31 da kuma 25.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan safiya. Za a fuskantar tsadar abinci da kuma karancinsa a sassan duniya, kalaman shugaban ƙasar Rasha kenan Vladimir Putin. Za ku cewa kuma ƙungiyar ISIS ta tabbatar da mutuwar shugabanta, inda ta ayyana Abu Hassan al-Hashemi al-Quraishi a matsayin sabon shugabanta. A Najeriya kuma 'yan sandar jihar Kaduna sun yi nasarar cafke fiye da 'yan bindiga 200. To ga labaran dake-dake, musoma da labaran ƙasar Rasha, inda shugaban ƙasar Vladimir Putin kenan ya yi gargaɗi kan yadda takunkuman da ƙasashen duniya ke sanya wa ƙasarsa za su yi tasiri wajen haddasa tsadar abinci da kuma ƙarancinsa a sassan duniya. Ga dai ci gaban labari a wannan rahoto da Azima Bashir Aminu ta haɗa mana.
Shugaba Vladimir Putin cikin wani jawabin kai tsaye da ya yi ta gidan talabijin ɗin ƙasar ya ce ko shakka babu sanya takunkumai kan Rasha ba ita kaɗai zai shafa ba, har da sauran ƙasashe da waɗanda ba sa buƙatar abinci daga gare ta. Rasha, wadda ke matsayin mafi fitar da taki kasuwar duniya, takunkumin kare tattalin arzikin zai hana ta damar cinikayya da ƙasashen da suka dogara da ita, wanda kuma Putin ke cewa kai tsaye hakan zai shafi harkokin noma da wadatuwar abinci a sassan duniya. Baya ga takin wanda ƙasashen Rasha da Belarus ke kafada da kafada wajen fitar da shi, Moscow na kuma sahun gaba da ke wadata duniya da alkama, batun da ke nuna yiwuwar tashin farashin alkama da sauran kayayyakin abinci. Shugaba Putin ya sha alwashin cewa takunkuman na ƙasashen yammaci da Amurka ba za su shafi hada-hadar ƙasar ta ɓangaren makamashi ba, domin kuwa za ta ci gaba da sayar da makamashinta kamar yadda take a baya, hatta wanda take fitarwa ta cikin Ukraine. Vladimir Putin ya nanata cewa idan har ƙasashen duniya suka ci gaba da tsaurara takunkumai kan Rasha don hana ta cinikayya, kai tsaye suna cutar da duniya ne.
A gaida Azima Bashir Aminu. Shugabannin ƙasashen Turai da ke gudanar da wani taron su a Versailles da ke ƙasar Faransa sun bayyana cewa yanzu kam saka ƙasar Ukraine daga cikin ƙasashen NATO bai taso ba, sanarwar da ke zuwa a daidai lokacin da dakarun Rasha ke ci gaba da sa kai zuwa babban birnin ƙasar na Ukraine, Kiev. Amurka a jiya Alhamis ta zargi ƙasar Koriya ta Arewa da gwajin wani sabon makami mai cin dogon zango, sanarwar da hukumar tsaron Amurka ta Pentagon ta fitar. An dai bayyana cewa ƙasar ta Koriya ta Arewa ta gudanar da waɗannan gwaje-gwaje ne tsakanin ranakun 26 ga watan Fabrairu da kuma ranar 4 ga watan Maris na wannan shekara. Kamar da aka ja kanin labaran duniya, ƙungiyar ISIS ta tabbatar da mutuwar shugabanta Abu Ibrahim Al-Quraishi tare da ayyana Abu Hassan Al-Hashemi Al-Quraishi a matsayin sabon shugabanta. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Mayakan ƙungiyar sun haƙaƙe cewa shugaban ƙungiyar shine shugaban mabiya addinin Musulunci a duniya, kamar yadda kakakin ƙungiyar ya bayyana ta cikin wata murya da ƙungiyar ta fitar. Bayanai sun ce tsohon shugaban Alƙuraishi ya tashi bam a jikinsa a yayin wani samame da dakarun Amurka suka kai Siriya, kamar yadda ƙasar Amurkan ta bayyana. Alƙuraishi shine wanda ya jagoranci IS tun shekarar 2019, ɗan ƙabilar Turken da ke ƙauyen Tal Afar wanda ke ƙasar Iraki. Kuma ya maye gurbin Abubakar al-Baghdadi wajen zama shugaban ƙungiyar, wanda shi ma Amurkan ta kashe shi a 2019. Duk da cewa babu wani cikakken bayani game da sabon shugaban ƙungiyar, amma yana cikin waɗanda ke kan gaba a jagororinta. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta IS na da mayaka sama da 10,000, kuma fiye da kaso 80 na aiki ne a ƙasashen Iraki da Siriya.
Sai Najeriya, inda cikin tsakiyar wannan shekarar ne gwamnatin ƙasar za ta kammala tsarin tallafa masu ƙaramin ƙarfi da ake baiwa naira 5,000 duk wata kenan don rage raɗaɗin talauci, wanda gidaje miliyan 2 ke cin muryarsa. Wannan tsarin na taimakawa mafi yawanci mata ne a karkara. Ga wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ɗauke da ci gaban labarin.
Ganin yadda tsarin tallafin ya yi matuƙar tasiri ya sa ake ganin ana kammala wannan za a ƙara inganta shi, kuma maimakon gidaje miliyan 2 yadda aka yi a farko, sabon da za a fara zai shafi gidaje miliyan 10. Wannan tsarin kuma ana aiwatar da shi ne ƙarƙashin ma'aikatar ayyukan jin ƙai da Bankin Duniya. Hajiya Halima Shehu ne take jagorantar shirin.
Na kuɗaɗe 5,000 5,000 a wata. To shi wannan tsari ai tsari ne wanda aka haɗa da tare da Banki na Duniya. Tallafi suke bamu na kuɗi, sannan kuma ana haɗawa da kuɗin da mutane sukan ce wai Abacha loot. Kuma tsarin ya ɗauki mutane gajiyayyu ƙwarai da gaske. Kuma muna ba fiye da gidaje miliyan 2 a duka jihohi 36 da kuma FCT.
Hajara Alhassan Mai Awara tana cikin wanda suka ci moriyar shirin ta.
Sannan kuma duk wasu matsaloli ina kawan mana da su.
Na zanta da Alhaji Sha'aibu Idris Mikati, ƙwararre kan harkan ci gaban ƙasa, don jin yadda yake kallon shirin.
Talakawa da yawa sukan wayi gari ba inda za su sa kansu. Ƙasashe da yawa da suka ci gaba suna da irin wannan salon da ake tallafa ma wato marasa galihu don su samu sauƙin raɗaɗin azaban talauci.
Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Muna da Najeriya, inda 'yan bindiga fiye da 200 ne rundunar 'yan sandar jihar Kaduna ta ce ta yi nasarar tafkewa a ƙoƙarin da take yi na magance matsalar tsaro a wannan yankin. Jihar Kaduna na cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da 'yan bindiga ke yawan kai har-hare. Ka dai ƙarin bayani da wannan bayani da kakakin rundunar 'yan sandar jihar Kaduna ASP Muhammad Jalinge ya yi wa wakilinmu a lokacin da ya gabatar da mutane a gaban 'yan jarida.
Mun yi nasarar kama 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane sama da 200. Kaɗan daga cikinsu kenan a nan, wasu daga cikinsu da dama mun kai su kotu domin su karɓi hukunci da ya dace da su. Baya ga haka akwai 'yan fashi da makami, akwai ɓarayin shanu, akwai masu wanda ake zargi da laifin aikata kisan kai da dai sauran manya-manyan laifuffuka kamar yadda kuka gani, da kuma nasarori da muka samu na kwato manya-manyan makamai wanda 'yan ta'adda suke amfani da shi wurin tada ma al'umma hankali da kashe rayuka da dama da kuma jawo barazana ga wasu daga cikin makaman. Sun ƙunshi bindigogi kiran AK-47 guda 18 da harsasan bindiga mai jigida da bindigogi kiran pump action wasu guda 11, sannan da pistols, wato ƙananan bindigogi na hannu kiran gida da na waje, wanda su ma sun fi guda 20.
Kakakin rundunar 'yan sandar jihar Kaduna kenan, SP Muhammad Jalinge. A jamhuriyar Nijar kuma, shugaban ƙasar Bazoum Muhammad ya kai ziyara kamfanin samar da makamai da ke ƙasar Turkiya da zimar samar da sojojin ƙasar kenan ƙarin kayan aiki da za su shawo kan matsalolin tsaro da suka haddabe su. Nan gaba za mu kawo muku ci gaban labarin. Gwamnatin ƙasar Mali ta ce kawo yanzu babu wata hujja da ke tabbatar da cewa dakarunta na da hannu wajen kashe 'yan asalin ƙasar Mauritania da aka bayyana cewa adadinsu ya kai mutane 30. Shugaban hukumar kare hakkin bil'adam ta ƙasar Mauritania, Maitre Ahmed Salem Buhubaini, ya ce lalle suna buƙatar a gudanar da wannan bincike a cikin gaggawa.
Vous savez, il faut reconnaître que la frontière entre la Mauritanie et le Mali était ouverte.
Ya kamata a sani cewa iyakar da ta haɗa Mali da Murtaniya a buɗe take, kuma ƙasashe ne makota, saboda haka jama'a na da damar yin shige da fice kan iyakar. Duk da cewa an ɗauki matakai da dama da aka ɗauka saboda dalilai na tsaro, amma babu hujjar da za ta sa a riƙa kashe mutane ba tare da an tabbatar da aikata wani laifi ba. Amma da yake hakan ya faru, ya zama wajibi ga gwamnati ta ɗauki matakin gudanar da bincike tare da hukunta masu laifi. Gaskiya wannan lamarin da ke tayar mana da hankali, kamar da yadda yake tayar da hankalin duk wani mai rajin kare haƙƙin ɗan adam. Abin da muke fata shine gwamnatin Mali ta yi ƙoƙarin mutunta dokokin ƙasa da ƙasa da suka shafi kare haƙƙoƙin bil'adama, ma'ana dai ta kare haƙƙin 'yan ƙasar da kuma 'yan asalin ƙasashen ƙetare.
Aussi bien à l'égard de ses citoyens qu'à l'égard des étrangers, et notamment à l'égard des étrangers.
Shugaban hukumar kare hakkin bil'adam ta ƙasar Mauritania kenan.
RFI.
Wata babbar cibiyar kula da lafiya ta Afirka ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da kamfanin sarrafa magunguna na Pfizer game da samar da maganin sha na cutar corona a nahiyar Afirka. Nasir Sani na ɗauke da ƙarin haske a wannan rahoto da ya haɗa mana.
Yanzu haka dai kundin wannan yarjejeniya na nan a ofishin kula da doka na ƙungiyar gamayyar ƙasashen Afirka AU, kamar yadda daraktan cibiyar yaƙi da bazuwar cutuka na gamayyar John Nkengasong Ya bayyana wa kafofin yaɗa labaru. Wannan sanarwa na zuwa ne bayan 'yan kwanaki da kamfanin Moderna ya kulla alakar aiki da Kenya bisa samar da cibiya ta farko ta samar da rigakafin yaƙi da cutar ta corona na mRNA, tare da wani bayani da ya fito daga kamfanin sarrafa magani na Afirka ta Kudu da yake cewa zai iya sayarwa tare da rarraba rigakafin cutar ta Johnson Johnson ga duk ƙasar da ke da buƙata. Hakanan a watan Oktoban shekarar ta gabata ne dai ƙasashen Senegal da Rwanda suka rattaba hannu da kamfanin BioNTech bisa samar da kamfani na farko da zai fara aikin samar da rigakafin na mRNA a Afirka. Nkengasong ya ci gaba da cewa ƙasashen Afirka za su riƙa amfani da matakan kiwon lafiya mabambanta kamar abin da ya shafi rigakafi, gwaji da sauransu da kamfanin na Pfizer ya samar bisa ƙoƙarin samar da hanyoyin kakkaɓe iftila'in na cutar corona a wannan shekara.
Karfe 7 da mintuna 10. Ta lokaci na sauraron labaran wasanni, muna tare da Michael Kuduson. Michael, barka da Da ina za mu somawa?
Barka da wannan lokaci. Isa, to bari mu duba gasar zakar nahiyar Turai, amma ta biyan watan Europa kenan.
Europa ba.
Inda Rangers ta buga watan 3-0 da watan Red Star Belgrade. Ta doke Red Star Belgrade da ci 3-0 kenan.
Wasu suka ce banza ta samu.
Sevilla kuma ta je har gida, ko kuma ta je har gida ta doke West Ham da ci 1-0. Munir Hail Kwallo.
Ci ɗaya mai ban haushi kenan dai.
To Barcelona ta buga can jaras babu ci da Galatasaray a wasan matakin kungiyoyi 16 na gasar ta Europa a filin Nou Camp kenan. To Barcelona a ƙarƙashin jagorancin Xavi Hernandez na fafatawa ne a gasar Europa a karo na farko tun shekarar 2004 kenan. To sai dai Galatasaray ta hannun Bafetimbi Gomis ta saka ƙwallo ɗaya a ragar Barcelona, amma na'urar VAR ta ce wannan ƙwallon fa bata ciwu ba. Barcelona ta hannun 'yan wasan ta Memphis Depay, Jordi Alba, Usman Dembele da Frenkie de Jong duk sun kusan saka ƙwallo a raga, amma abin da ya ci tura. Watan saura kiris
jifan yara. Rashin sa'a ne ga.
Saura kiris jifan yara
ne. Jifan yara ba.
To yadda aka yi kenan a gasar Europa a jiya, kasan na ce West Ham ta samu koma baya. Ta ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da ke wakiltar Ingila a wannan gasa.
Ingila
To idan muka yi Ingila kuma, Chelsea ta doke ƙungiyar Norwich da ke kasan teburin gasar Premier bayan Mount Mason ya ci ƙwallo ɗaya tare da taimakawa a ci guda a ranar da makomar kungiyarsa ta shiga cikin halin rashin tabbas. To wannan al'amari na faruwa ne 'yan sa'o'i bayan da aka sadar da cewa gwamnatin Birtaniya ta sanya wa mai ƙungiyar Roman Abramovich ta kunkumi. To a cikin wannan filin wasa, a 'yan wasan Chelsea dai sun yi ta mayar da martani, ko kuma in ce sun mayar da martani ga ɗaya daga cikin ranaku masu sarƙaƙiya a tarihin ƙungiyar mai shekaru 117.
117.
Gware. To inda a cikin minti 15 da fara wasa suka ci ƙwallaye biyu. Da wato Trevoh Chalobah ne ya fara cin ƙwallo a cikin minti na 3 da fara wasa bayan da ya saka ƙwallon da Mason ya kawo daga bugun kusurwa. To kafin daga bisani Kai Havertz ya taimaka wa Mount ɗan ƙasar Ingila wajen saka ƙwallo ta biyu, wadda ita ce ƙwallonsa ta takwas a wannan kaka. To Norwich, wanda a gidansa aka yi wannan wasa, sun yunkuro don farki wannan ko kuma waɗannan ƙwallaye, amma abin ya ci tara.
To madalla Michael Kuduson, na san da ƙoƙari.
To godiya nake.
To a wannan juma'a ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, kamar yadda muka saba dai mun samu tattauna da editan jaridar Aminiya wanda ya kama na wasu daga cikin manyan labaran da jaridar ta bugo a wannan karo.
To Alhaji Salihu Makera, barka da wannan lokaci. Waɗanne ne manyan labarin jarida Aminiya na wannan makon?
To babban labarinmu na wannan mako ya taɓo wutar ta'addanci da ke babbaki arewacin Najeriya ne, yadda aka faro a kyasta ta da kuma yadda ta raba kashi 80% na mutanen yankun da abin ya shafa da har hanyar cin abincinsu, da kuma wata yarinya da ta ce a gabanta a kashe iyayenta, sai kuma masana suka yi bayanin abin da ya jawo aukuwar lamarin da kuma yadda za a magance shi. Sannan akwai labarin da ke magana kan yadda ake zamanantar da kasuwanci a Kano, sai kuma harin da 'yan bindiga suka kai wa 'yan Banga suka kashe mutum 63 a Kebbi. Sannan lokacin da mataimakin gwamna ya je ta'aziyya kuma aka kashe sojoji 13 da 'yan sanda biyar duk a wannan yanki din. Sannan akwai labarin rikicin shugabancin jam'iyyar APC da ya jefa ta a cikin rudani. Akwai labarin sauke gwamnan Ebonyi da kotu ta yi. Akwai kuma wani boka da ya rataye kansa a Benue. Sai kuma neman sake da matar mutumin nan da ake zargi da kashe wata yarinya mai suna Hanifa a Kano da sauran labaranmu na cikin gida.
To a ɓangaren ƙasashen ƙetare, waɗanne labarai jarida Aminiya ta ɗauka?
To a ƙasashen ƙetare mun taɓo abin da ke faruwa ne a rikicin tarayyar Rasha da ƙasar Ukraine da a yanzu aka tsallake mako 2 ana fafatawa. Sai kuma buƙatar da shugaban Najeriya ya gabatar wa ƙungiyar ƙasashen musulmi ta OIC na ta kawo ɗauki wa rashin tsaro da tsadar rayuwa da ke damun yankin Sahel da yankin tafkin Chad. Sai kuma zargin da ake cewa ƙasar Sudan ta ba wa Rasha sansani don ta girke sojojinta a ƙasar. Sai yunkurin da tarayyar Turai da ƙasashen da Amurka suke na nemo wata hanya ta samun fetur da gas maimakon Rasha. Waɗannan suna daga cikin labaranmu na ƙasashe.
A wasanni kuma fa, ganin rai dangin gora ne.
To a ɓangaren wasanni mun yi nazari ne kan soke tsarin nan na away goal, wato ƙwallon da in ƙungiya ta je gidan abokiyar kawai ta ci ƙwaya ɗaya za a ce biyu ne. A to yanzu hukumar ƙwallon kafa ta tarayyar Turai ta soke tsarin, za a koma kawai a yi lissafi da yawan ƙwallon da mutum ya ci ko da yawan maki. So mun duba tasirin hakan da kuma tarihin yadda aka faro da yadda ake ciki a yanzu. Sannan akwai labarin musulunta fitaccen ɗan ƙwallon nan Seedorf da kuma wani fitaccen ɗan wasan boxing mai suna Herbert da aka yi suka yi a cikin wannan mako mai wucewa. Wayannan su ne labaranmu na wasanni.
To a ɓangaren al'ajabi za mu so shi ma kai mana bayani.
To a cikin labarinmu na ban al'ajabi akwai wata mata da take da shekara 98, wato a cikin shekara 100 shekara 2 suka saura, amma ta shiga makarantar firamare a yanzu. Sannan akwai labarin wani da ya haɗu da wata budurwa a Facebook suna tattaunawa da aka ashe yan uku ne. Idan wannan ta yi magana yau, wannan sai ta yi magana gobe, har dai aka kai ya amince zai aure ta a matsayin mace ɗaya. Sai da ya je gidan sai ya ga su uku ne, kuma ya aure su gaba ɗaya ɗin. Sai kuma akwai labarin wata uwa da ta jefa yarta mai shekara 3 a kejin dabbobi a wani gidan zu. Allah ne ya kuɓutar da yarinya ɗin. Waɗannan su ne suna daga cikin labaranmu na ban al'ajabi.
To Alhaji Salihu Makera, muna godiya, sai kuma wani makon.
To mu ma muna godiya.
Kamar yadda aka saba a kowace ranar Juma'a cikin shirin ra'ayoyin ku masu saurare. Sashen Hausa na RFI na ba ku damar tofa albarkacin baki kan batutuwa masu mahimmanci da ke ci muku tuwo a ƙwarya. Kama daga tsaro, siyasa, tattalin arziki da kuma zamantakewa. Ku bayyana ra'ayinku ta shafinmu na Facebook ko manhajar mu ta WhatsApp kan lamba kamar haka: +2349030002848.
Samaralla muna dakon ra'ayoyin na kun ba tare ɓata lokaci babbar mu ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin shirin kan taɓo batutu wanda suka shafi kiwon lafiya ko kuma a lokuta da dama ya lalubo kalubalen da fannin lafiyar ke fuskanta don magancewa. Shirin a wannan mako ya yi dubi kan ɓullar cutar sankarau a jamhuriyar Nijar, cutar da zuwa yanzu ta kama mutane sama da 500 baya ga kashe wasu 22, lamarin da ya sanya hukumomin ƙasar ayyana ta annoba. Tuni dai aka ɗauki matakin baiwa waɗanda suka kamu da cutar ta sankarau kulawar gaggawa tare da wayar da kai don daƙile yaɗuwarta, kamar yadda Dr. Abu Yahya, jagoran hukumar lafiya ta jihar Damagaram, ke shaida mana.
To lallai wannan cuta ta ɗan sankarau muna nan muna ci gaba da kokowa da ita duka da cikin jihar Damagaram, amma inda ta yi kamari muka samu 'yan malati da dama shine Dungas da Magariya. Da Dungas da Magariya a yanzu da nake muku zance mun samu kamar mutum 534 da suka kamu da wannan cuta, cikin su mun yi asara.